Kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye
Tuma da masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridunmu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda kafin mu tafi hutun rabin lokacin mun karanto muku wasu kano daga jaridunmu daban-daban na safiyar yau, inda yanzu lokacin da za mu shiga rukunin wato sharhi tare da bakonmu na yau. Barkamu da dawo, Umar.
Barka da Fa'iza. To, ba tare da ɓata lokaci ba, wato kai tsaye mun karɓi bakuncin Comrade Salihu Dan Tata a yau, wato mai sharhi kan al'amuran wato yau da kullum kuma masanin harkokin tattalin arziki da tsaro kamar yadda kuka san shi, wanda kuma za mu tattauna a cikin waɗannan wato manya daga cikin kanun labaran da yau muka karanto. Comrade, barka da shigowa.
Salamu alaikum da kuma al'ummar Najeriya masu kallo mu.
Ranka daɗe, barkamu da shigowa.
Ranka daɗe, girma girma.
To Comrade, ka ɗan kwan biyu baka shigo wannan shirin.
To, yadda kuke bidana aka sauran yan uwan kuke bidana.
Na'am.
To, mun yi maka ahuwa. Mu fara kallon wannan batun tsohon mataimakin wato shugaban majalisar dattawa ta Najeriya Ekweremadu da mai ɗakinsa, wanda a halin yanzu suke hannu a wato hannun jami'an tsaro na wato ƙasar Birtaniya, a bisa wannan zargi ne dai da ake na batun safarar sassan wato jikin ɗan adam. Na san ka bibi wannan labari kuma kai masani ne na harkokin tsaro da musamman shige da fice na ƙasashe. Ya ka kalli wannan labari?
To, a daraja da kuma amfanin ilimi shine ka ji ka tantance kayan ka yadda. Idan mai haɗa wawa ne, mai ji ba wawa ba ne. Duk da cewa Birtaniya ce ta reno mu, muna da damamakin mu tantance labarai. A na farko, bayan na karanta kuma na kalla a yana gizo-gizo na kira social media, na da abokanai a Glasgow, Scotland, da su Buckingham da London, inda na samu wani inyamuri wanda a lokacin da shi Senator Ike Ekweremadu, wanda ya ma Senator David Mark mataimaki a majalisar dattijai, yaron ya yi wakilin shi na musamman. To da na tambaye shi, ya ce maganan bogi ne, kuma ya bani background. Background din da ya bayar shine akan cewa shi yaron da ya sharing da ya kai karan, an daushi ne tun daga nan kasan saboda wani abun rashin lahiya da an kai arrangement. Da ya kai can kasan Ingila, kasan sarauta, sai ya neme ya tsere. To da an ka gano shi ne ya tafi wurin Metropolitan Police. Ka kuma san yadda 'yan sandan Ingila suke a duk duniya. Shi ya sa 'yan sandan Najeriya, duk da zargin da ake musu na cin 'yanci da rashawa, idan sun ka bar kasan nan suke samun yabo. Ba wanda ya iya bincike a duk duniya kamar ɗan sandan Najeriya. Ina gaya maka kenan, saboda tun daga lokacin Babangida har lokacin Abacha da muke tura 'yan sandan Najeriya peacekeeping operation, akan ba su lambar yabo. Don haka na Ingilan nan a yau kana ganin yadda sheriff na America suke kama mutane su murɗe musu hannu, har wani a Florida, wani Floyd ko mai asuna ne, har an kashe shi bisa ga wannan. A Najeriya kahin ka gan guda biyu, za ka gan na America ko Birtaniya so da yawa, wanda idan an ka zo za a ce false information report da sauran abubuwansu. Don haka wannan maganan mutane su yi watsi da shi, bincike ne, ana iya zargin kowane ne. Mun gani a ƙasashe inda za ka gan an je an yi zarge mutum. Kakka manta kuma kada a manta, Ike Ekweremadu ba layman ba ne, ya lawyer ne na shekara da shekaru kafin ya zo ya shiga siyasa. Duk wanda ya karanci ɓangaren shari'a, ya yi shekara 5 a jami'a. Bayan haka akwai makarantar da ake zuwa ake kira law school, ya yi shekara ɗaya wurin, ya yi bautan kasa. Dole ya san menene mai zahi, mara kyawu da kyawu da sauran abubuwan ire-iren su, kuma sun san menene dokokin Turai nan.
To ai matsalar mu comrade a Najeriya ba rashin sanin doka bane ba, saba ta ake kusan yadda aka ga dama.
To ni dai a yanda take, Mutumin da na sani da ake kira Senator Ike Ekweremadu, wanda ya deputy senate president, wato mataimakin shugaban majalisar dattijai, bai zai sani ba ya je koma yana da nufin aikata wannan. Ga Najeriya inda mutane ma ke zuwa da sassahe a je makabarta, a zo ma a ce, "Let my people go." Ingila sun san dokokin Ingila. James Ibori, tsohon gwamnan Delta, ya je kurkuku a Ingila saboda cin hanci da rashawa, Alamieyeseigha marigayi da sauran abubuwansu. Don haka wannan abun mu bar doka ta yi aikin ta. Yanzu yana hannun 'yan sandan Ingila, sai an zo an je kotu, kuma kotutukansu ba kamar namu ba ne. Idan an kai kama a matsayin mai laihi, in ka dauloyi masu kyau, in kana da gaskiyanka, daga baya za a iya biyan ka compensation. A yanda ni na ji bayanin a yanzu, a yi watsi da shi sai mun ji outcome na wannan bincike. Wannan ba ma magana ba ne. A na gan jaridun Najeriya har an zo an buga. Yanzu tambayan da nake son yi, muna da ma'aikatan harkokin waje, Ministry of Foreign Affairs, akwai minista a wurin. Muna da Nigerian High Commissioner Ingila. Jaridun nan da sun ka buga labaran nan, da sun ka ji wannan labarin boge ko na rediyo mai jinin, sun kira Chargé d'Affaires na Nigeria a London ko kuma consulate namu? Sun kira ambassador wanda ake kira High Commissioner to Ingila? Tambayoyin da zan yi kenan. Bayan hakan, muna da haɗin gwiwa na 'yan sandanmu da na duniya wanda ake kira Interpol. AIG Garba Umar dan Kano mai aiki, gwarzo namiji, an tahi an tambaye shi ko Interpol are aware of the case, ko kuma an zo akwai abin da ya kira elder statesman. Duk wanda ya yi shugaban majalisar dattijai ya zama elder statesman by nation building. Kuma kamar yadda Ike Ekweremadu yake, ya kamata ya zamanto member na Council of State da sauran abubuwa, saboda duk wani tsohon shugaban majalisar dattijai ko na wakilai ko mataimakinsa, they are automatic members. Don haka ba layman ba ne ko kuma dan hanya ba ne. An zo an nemi ganawa da ministan harkokin waje, an nemi Abike Dabiri, director general na ma'aikatan Nigeria in Diaspora Commission. Tambayoyin da ya kamata mu yi kenan, amma an zo on the front pages an zo yi. Akwai ka'idodi. A yau ban ji shugaban ma'aikatan faɗin shugaban ƙasa, Professor Gambari, wanda shi ma kakkamanta ya riƙe Nigerian permanent representative to a Majalisar Ɗinkin Duniya, ya riƙe abubuwa da ya ban ji ministan harkokin waje ya yi magana ba. Babba ne Ike Ekweremadu. Tun da gwamnatin Najeriya bata hito ta yi magana, ko ministan labarai Lai Muhammad, ko kuma Garba Shehu, ko kuma Femi Adesina ba, ka ko gani labarin the way it is, ko kuma su kansu a Ingila, Metropolitan Police Inspector General na Ingila ya transmitting to Inspector General alkali na Najeriya, babban attorney general na Ingila ya kira Malami.
Eh, to wataƙila matakin bai kawo ga
A'a, ga matsayi Ekweremadu, a manta da cewa yana fatin adawa PDP, dan Najeriya ne kuma babba ne a Najeriya. Kamar yadda in wani ya tashi daga APC ya je shiga wannan matsalar, aka yi kamata a treating na wannan, saboda elder statesman ne, babba ne a ƙasa. In ma ba yi wannan procedural protocols ba, Ingila ta yi mistake. Ya kamata shugaban ƙasa ya sa a yi summoning British High Commissioner to Nigeria ko kuma any of the delegations. Aka ake yi. Akwai abin da ake kira citizen welfare. Abin da ke sa Turawa ke rena mu, mu abu ya faru da ɗan Najeriya, ba za mu iya fitowa mu kare 'yan kasanmu ba. Idan a yau wani tsohon ɗan majalisan British Parliament ne ya faru da shi a Nigeria, Nigerian police sun ka kama, British High Commissioner to Nigeria da yanzu ya je ya gana da Buhari ko Osinbajo, ko kuma su turo special envoy, ko kuma wai ya nuna cewa mu don an kira mu third world country bamu da yanci ne. Ya kamata 'yan Najeriya a duk inda muke, kada mu yarda da wannan wulakanci. Najeriya kasa ce mai albarka. Dole gwamnatocinmu, gwamnatinmu, ma'aikatan harkokin waje da ita kanta majalisun da komai, mu fito mu kare. For now, Ike Ekweremadu remain a suspect until proven beyond a reasonable doubt. Akwai procedures. Britannia bata bi procedures ba. I challenge the foreign policy na Ingila. I challenge the security architecture na Ingila. They erred in procedures without communicating. Babu wani secrecy in communication when it involves a personality of Federal Republic of Nigeria. We love our country and we love our people.
Na'am. To mu kalli batun tsaro daga wannan ɗin, saboda akwai maganar da ake cewa a wannan ƙungiyar ta Yarbawa ta Amotekun ta kama waɗanda ake zargi da harin nan na coci. A lokaci guda kuma ga maganar nan da ake na cewa ISWAP ta je ta tarwatsa wani sansanin sojoji inda ta ƙwace wato makamai da yawa a jihar Borno. Ga kuma maganar da ake cewa wato kotun soja ta za ta gurfanar ko ta ma gurfanar, tana shirin yankewa waɗansu sojoji har 30 hukuncin wato ɗauri, waɗansu ma ana tunanin cewa za a kashe su bisa rashin da'a. Waɗannan in ka tara labaran nan a waje guda, me harkar tsaron nan kake ganin makomar Najeriya a irin wannan yanayi?
Na farko, a ka'idodin constitution na ƙasar Najeriya, ba mu san da wata Amotekun ba. Gwamnatocin kudu ta yammaci sun ka tashi saboda barakan tsaro da sace-sace da komai, sun ka kafa nasu. A wannan ganawa da sun kai da 'yan jarida, za mu iya kiran shi illegal. 'Yan sanda su ne ke kan gaba duk wani tsaro na cikin gida. Kamata a yi da sun kai kamen, ba wai su ne su hito su gaya ma duniya ba, su mika ma 'yan sanda ko ma'aikatan leken asiri na ƙasar DSS. Su ne. Ya ma kamata kwamishinan 'yan sanda by now ya kama commander na Amotekun. Illegal duty ne. Babu inda an ka sa a dokanmu na cewa in sun ka kama su zo su yi press conference. Akwai channels of protocols a tsaro. Muna wa'yansu abubuwa shi na yake sa muke ba da shawarwari kada a yi 'yan sandan jihohi. Ga Amotekun ma gashi sun fara irin su, ga irin su Castella masu dukan sojoji, ga su Karota da sauran abubuwan. Idan ka zo ka kawo abubuwa na jihohi, matsalolin kenan. Ya kamata in kwamishinan 'yan sanda na Ondo bai san aikin da yake ba, to Inspector General Alkali ya sa force secretary ya invite din shi zuwa force headquarters, ya tabbatar da cewa an kama commander na Amotekun for error a chains of protocol. Bai kamata ya je ya yi wannan press conference ba. Na biyu kuma, ga na yadda 'yan ISWAP sun ka shiga barikin sojoji. Mun sha faɗa, duk wata kasan da bata fifita leke asiri ba, abin da ake samu kenan. A yau yara na zuwa NDA, Police Academy da sauransu saboda a zo a zama generori ko air vice marshal ko rear admiral.
Kawai.
Kawai, ba wai don kishin da son kasa ba. Ka je ka gan soja ya aje katocin ciki kamar na wani abokina Ibrahim Mustapha da yawancin shawarma, kamar yadda abokina masanin tsaro shi ma Ibrahim Mustapha, wani masani, wani dan Kano da Allah ya mabaiwa, ya sha faɗi, ya ce idan America daga lokacin da an kai hari na headquarter na cinikayya na duniya, World Trade Organization a America, an zo fiye da cewa ana da CIA da FBI da sauransu, an kafa abin da ake kira Homeland Security. Me zai hana Najeriya ta kafa abu mai kamar da wannan? Saboda in ka duba a military, muna da sojan ruwa, na kasa, na sama, amma jituwa ya zamanto matsala. Yau 'yan sanda tsakakaninsu, mobile yana fada da atura wanda ka sha gani a division headquarters ko outpost. Yau counter terrorism yana fada da CID. Abin takaici, barin ga maka inda za a gan dole wa'annan su dinga kai arhare a tsakakanin jami'an tsaron ma babu jituwa a barikai. Idan ba lokacin da ire su Buratai da sauransu sun zo sun abin nan ba, za ka duba in ka saba bin anyan Kano kamar Jaji, barikin nan inda sojoji suke ba da kasan guda biyu kenan, banda Armed Forces Command and Staff College, akwai kuma Infantry School. Za ka gan idan ba cikin demokradiyya ba, ba ma sa musu iyaka na fence da sauran abubuwan ba. Don hakan idan ana so a magance irin waɗannan, a zo a zauna a gyara tsarin tsaro, jami'an tsaro ko sojan kasa ne ko na ruwa ko na sama ko 'yan sanda, a zo a fifita leken asiri, a ba su na'urori. Akwai abin da ake kira 8 hour flight drone. Wannan abu ne wanda kai ka sani, wanda za a iya dispatching ya dinga aiki a swahe, saboda wasu lokutan sojojin ma yara kafin su tafi, saboda ba dubi supervision yadda ya kamata, wani ya je ya sha burkutu ko faraga, ya zo duty, bindigan shida nan, shi yana san bisa bindigan kuma na Konduga. Ina an ka taba irin wannan abubuwan? Ogogin sun yi bacci, ba a zuwa dube sauran abubuwa. Don haka a zo a gyara tsarin kuma a fifita, a ba su kayayyakin aiki. Kuma akwai abu na kira morale booster, irin kuɗaɗen da ya kamata su zama to ya booster moral, a daina canyewa, a dinga ba su. Kuma ga wanda ka ce a ɓangaren sojojin Najeriya ana so a kore wa'yansu, akwai dokoki Wanda ya kira ka'idodin shiga aiki, rules of engagement, wanda ya nuna soja bai da daman zanga-zanga, soja bai da daman ya rena na gaba da shi, soja bai da daman yin wa'yansu abubuwan da dokokin. Amma kuma yawan ka duba, soja yana social media yana zagin babban hafshin sojan sama ko na kasa ko na ruwa, soja yana nan a inda yake yaki yana nuna asiri da sauran abubuwan su. To wa'annan kuma akwai abin da ya kira deserter, wanda bakin daga ya gudu ba tare da umarni ko urumin ogoginsa ba. To wannan ka'idodi ya nuna, amma a yi ahuwa saboda mai wanda ka ɗauka ka kai depo inda ake training kurate, ko kuma ka kai shi NDA, ko kuma ya shiga ta short service, ka riga ka koya masa yanda ake pulling. Kuma menene doka take faɗa a turance? Kakka yi harbi cikin haushi, kakka aje cikin wulakanci. A turanci akan ce, "Don't pull me in anger, don't drop me in disgrace." Idan ko an ka zo an ka kore wanda ya kware da riƙe bindiga, za a zo a yi pulling in anger and dropping in disgrace, saboda me? Su za su je suna ronon 'yan ta'adda su ma je. Ƙwarai da gaske, abin da ke faruwa kenan. Duk matsalolin da muke samun na akwai haɗin kan waɗanda an kai ma dismissal. Don haka babban hafshin sojojin kasa, General Yaya, ina rokan shi don Allah, court martial ɗin nan kada ma a yi. Abinda za a yi, a ba su warning, saboda me? Muna da ƙarancin jami'an tsaro a inda an ka kore su. Ana son ISWAP su zo su dinga shiga gidaje mutane ne. Abuja nan ma zan gaya maka, hekaran jiya na gama program a Daily Trust, zan tafi wurin gadan nan, mun ka ga yarinya ƙarfe 9 tana kuka, yara sun zo da wuka sun ƙwace wayanta. Mun ka kai ta Mabushi Division, sannan ta making report. Kwana biyun da ya wuce, wani kuma da iyalansa ya hito daga wuraren National Mosque zai bi wannan express road, man shi ya kare a 406, ya aike kanninsa su tafi. Kafin su kai gadan Zompo, an tare su da wuka, an ƙwace abubuwa. Ni ne na zo na zagayo daga the other lane na taimake su, mun ka je Oando na Zompo. An na zo na kira DPO CSP Asan na Federal Secretariat, an ka profiling, da kuma OC CP Monitoring Galadima, da kuma OC Rapid Response FCT ACP Umar. Mutanen nan suna ayyuka da komai, amma Malam Umar, in ka je FCT Command zaka gan cewa ba kayan aiki. Ya kamata babban ministan Abuja, Malam Musa Muhammad Bello, duk ministocin da mun yi, akwai tallafin da ake ma 'yan sanda na wurin ba su motoci, na wurin department na tsaro na ma'aikatan.
Shi baya yi ne?
Bai yi batun da ya zo. Kuma ba karya nake masa ba. Mai girma ministan Abuja, ni Salihu Dan Tata Mahmud, ni masoyinka ne. In ka tambayi SA na jaridu naka, Sani Abubakar, ina yawan ba da report akan biyawo maka mai kyawu. Amma don Allah, kafin ka tafi, ka ba ma FCT Police Command motoci, na'urori da quarters na zama. Abuja ya zama to motar ka ya lallace a bridge na Jabi, Kado Estate, Zone 4 Bridge, Wuse Bridge, bayan National Mosque, da kuma wurin Tofa House zuwa Zone 4 Junction, sai an zo an ƙwace. A ta Brigadier General yana cikin mota tsakanin Tofa House zuwa junction na Sheraton da zai kai ka a Arewa Suit da kuma Sheraton Junction. An zo a motion An ɗau wayan staff sergeant, direbansa, ina da number sojan.
Tare shi?
An ɗau wayansa, suna cikin motion. Shi Brigadier General ɗin na ba shi yana uniform. Don haka ministan Abuja, kuɗaɗen da ake ware ma 'yan sanda yana karanci. Don haka ka duba, muna da six area councils: Kuje, Gwagwalada, Abaji, Kwali, Bwari, AMAC a municipal. Amma in ka je divisional da outpost, nothing to write home about. Kuma 'yan Boko Haram da 'yan ISWAP ɗin nan sun kusa su kawo mana. Don haka kai ma 'yan sanda tallafi, kai ma DSS da sauran jami'an tsaro. Mafi mahimmanci shine 'yan sanda, ka tabbata ka ba su motoci yadda ka ba biya, duk da cewa yaranka ne da sauransu, saboda 'yan sanda yawanci suna da ƙarancin motoci. Candido wanda ya tafi chairman na municipal, shi sai Sharon Sharon ya ba outpost da kuma division, wanda bai kamata ba. Don haka minista, wannan kuɗaɗen na nan. Don Allah ka sa director security service naka yayi abin nan, a yi yadda za a yi.
Kuma da kasancewar ka ɗauki zafi, ya kamata mu tsaya nan.
Wannan mu ɗan numfasa, ba
Mu ɗan numfasa, idan muka dawo sai mu ɗauki lambobin masu kallon mu.
Haka yake, masu kallon mu, a daidai nan kuma za mu numfasa. Idan mun da za mu ba ku dama domin ku shigo cikin shirin kuma a dama tare da ku. Yanzu kuwa a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku.
Bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Yanzu kuwa lokacin da za ku shigo cikin shirin domin kuma ku tofa albarkacin bakin ku, ga nan nan dai kan akwatin talabijin ɗinku. Umar, barkanmu da da ranka da
To barkanmu da comrade.
Barkan ku.
To kamar yadda aka sani dai, ga lambobin nan ana kallon su akan wato akwatin talabijin. Ya kira a bayyana mana suna da inda ake kira, sannan kuma a yi gudumawar a taƙaice domin ba mutane da dama.
Kuma kar a manta wajen rage sautin akwatin talabijin.
Akwati. To ga kira na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umar Gombe, kai da Fa'iza da babban bako, barkanku da safiya.
To barka ka dai.
Barkanmu.
To kai dai sunana Awal Abbas Fadana.
Na'am.
Na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
To Mala Awal, barka da shigowa.
Gaskiya dan tata, wato kowa masu abu da abinsu. Kowa abin shi da wurin shi. Wato dan tata, tsakani da Allah ka yi wani fiɗa mai kyau yanzu ɗin nan.
To.
Kuma da ni ma na kalli wannan labari na ike ma ta wani fuska. Dan ina kallon shi kawai kamar ma ya aikata laifin ne gaskiya.
Allah sarki.
Saboda yadda jaridu sun ɗauka da, amma gaskiya bayanin da kai ya ɗan sa jikina gaskiya ya mutu. Gaskiya. To amma ni tambayar da nake son ma dan tata, wato me yake faruwa ne dan Najeriya duk in abu ya faru da shi? Dan yanzu a kusan kashi 10, kashi 9 kusan kamar murna ma 'yan Najeriya suke yi. Me yake faruwa da ɗan Najeriya ne idan abu ya faru da ɗan uwan shi? Mafi akasari ba mu cika jin kyashi ko mu ji haushi ba, amma kamar yadda kai magana, 'yan ƙasashen Turawa ne wanda abun ma ya faru a Najeriya, tuni ma da sun biyo nasu, kuma kaga abun ma yadda za a yi abun ma ne ba irin yadda mu ne wani abu ya faru da mu a can ba. Ɗaya kenan. Na biyu shi kuma ina son kalli hello?
Muna jinka, muna jinka, bismillah.
Yawwa, a gurguje na biyu shi kuma ina son kalli magana Amotekun. Dama abin da ake ta faɗi kenan, Amotekun ba hukuma ba ne, amma shugabanninsu da manya a gwamnati suka gwada ƙarfin ikonsu saboda shugaban ƙasa na jin kunyarsu, yana ganin girmansu, aka bar su dole suka yi ƙarfi dan ba a so barin su zama wannan su kirkiro wannan Amotekun ba, amma da ƙarfi da yaji sai suka gwada ƙarfinsu, manyan suka tsaya musu. To kamar abin da ka magana ne, inda ƙasar da yake da gwamnati ne mai tsari, bai yi wa ko da su an sa su a jami'an tsaro a yankin su, ya kamata idan sun kama mai laifi ba a bakin su ne ya kamata a ji wani abu wadda kamar yan vigilante ne mu a nan za mu muke ɗaukar su, ya kamata su danka mu kamar yadda ka yi magana ko yan sanda, saboda shi ne alhakin tsaron cikin gida na ƙasa yake hannunsu, ko DSS, amma kaga su ne aka ji a bakin su. Kuma na gamsu da bayananka, kuma muna ƙara maka jinjina, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara fikira.
Amin.
Kuma mu tafi gaba da irin wannan wayar da kan al'umma da kake a gidajen TV mabambanta, muna ƙaruwa ƙwarai da gaske.
Amin.
Da fatan za ku tashi lafiya. Awal Ahmad Safana daga birnin Zaria, na gode.
To Mala Awal Abbas Faɗaɗa, watakila kana da wani ƙarin bayani nan gaba, bari mu ƙara lambobi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam.
Hello?
Muna jinka, muna jinka, bismillah.
Barkan ku da warhaka.
Yawa, barka dai. Ina jin kamar bai natsu sosai ba. Ya kama mu amma kamar yana wasu wasi ne. Assalamu alaikum. To yau dai akwai ɗan matsalar tangarɗa saboda ruwa da aka ɗan samu haka a wasu sassa.
Tangarɗar na'ura.
Assalamu alaikum.
Ahmad Kaji.
Assalamu alaikum. To.
Kaji abin da shi Awal Abbas a faɗaɗa yake cewa ka wayar masa da kai musamman.
Hello.
Eh, hello, salamu alaikum.
Ta ƙara dawowa.
To, bismillah, da wa muke tare?
Hello.
Muna jin ka, da wa muke tare? Da wa muke tare?
Kuna tare da Usman Haruna ne daga garin Babban Daura.
Daga ina?
Usman Haruna daga garin Babban Daura.
A wace jiha kenan?
Hello.
Eh, wace jiha ce? Wace jiha?
Kaduna.
Yawwa, a jihar Kaduna. To, Malam Usman, barka da shigowa.
Hello.
To, ina jin yana da matsalar network.
Matsalan Network.
Eh, haka ne. To, ga wani mai kiran kuma. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umar.
Na'am.
Kana magana da Aminu ne daga Kano.
To, Malam Aminu Kano, barka da shigowa.
Yawwa. Dama a tambayar da nake so ne babban bako, kamar wannan hukumar nan ta Amotekun. Kamar shugaban kasa yana da ƙarfi na sana su ƙirƙiri irin wannan hukuma, ko kuma gwamnoni ne kaɗai ke da ƙarfi? Gwamnoni ne ke da ƙarfin yin hukuma, ko kuma shi ma shugaban ƙasa na da ƙarfi da hana su yin irin wannan hukuma? Wannan ita ce mana da tambayar da nake so ne wa shi babban bako.
To, yana jin ka, insha Allah zai amsa tambayar. Muna godiya. To, Malam Aminu Kano ya yi maka tambaya akan abin da ya shafi wannan Amotekun, wanda kuma ɗazu Awal Abbas a faɗaɗa ya yi wato ƙarin bayani ko yadda ya ce jikinsa ya mutu ƙwarai da gaske akan yadda ka kawo mutum wannan ibtila'i da ta faru da. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku da aiki.
To, barka ka dai.
Kana magana da Aminu Mai Kare daga Kwararrafa Jos.
Aminu Mai Kare daga Jos.
Kwararrafa Jos.
To, Kwararrafa, barka da shigowa, Malam Aminu. Yawa, sai ka rage karan akwatin talabijin ɗinka yawa. Eh, muryar Yawa, to yana jinka.
Barka da zuwa.
Muryoyin suna dawo mana nan ciki.
To, Shawarar da nake so zan bare, tun da gwamnatin tarayya da Allah ta ƙaro mana wayannan ministoci da aka kawo su ba.
Ka rage? Eh.
To, don Allah taimake mu naɗa mana mu ministan daji mana, tun da yanzu daji baya hannun wayannan mutanen. A ƙara mana ministan daji, shawarar da ni da zan.
To shikenan, shawara ce wannan mai kyau.
Don Allah ta naɗa mana ministan daji.
To, kwamarar zai yi ƙarin bayani akan wannan, ko ya dace a yi ministan daji ko ya yawa, za mu ji. To, madalla, muna godiya. Kwamarar, kaji wani. Assalamu alaikum. Eh, tunda na ji ya ce Aminu Mai Kare, to ina jin dama mafarauci ne. To, ban sani ba, kafin wayoyin suna ta matsala.
To, na farko, Bisa ga tambayan da wanda ya kira daga Zaria ya faɗa, a wato rashin kishin kasa shi ke haifar da in abu ya faru da 'yan uwan mu dinga farin ciki. Kuma bayan hakan, ga shugabannin akwai abin da ake kira disconnect. A rashin kula da al'umma yakan sa in abu ya faru da manyan da shugabanni a dinga farin ciki. To, shi na yasa muke cewa a dinga kyautata ma al'umma, saboda idan yanda Turawa suke mabiyansu, mu ma za mu dinga kan abu ya faru za a tashi da yau an cika an yi da zanga-zanga. Bayan hakan, game da wanda ya ce damamakin shugaban kasa ga Amotekun, shugaban kasa dai duk wani abin da ake kira residual matters, kamar su VIO yanzu suna under residual matters ne, su Karota, su Castella, duk wani abin da mai girma gwamna zai yi game da tsaro ko kuma game da traffic ana kiran shi residual, wato iyakansa jiya. So ko ma shugaban kasa yana son wani abu, sai ya kira babban inspector general na 'yan sanda, saboda ko vigilante ne, kowane ƙungiya ko private security ne, babban inspector general a matsayin shine shugaban 'yan sanda na kasa, shine kuma ke kan gaban tsaron cikin gida, yana da dama. Don haka ƙarfin shugaban kasa yana ta ɓangaren shi babban inspector general. Shi babban inspector general idan yana so ya dakatar da Amotekun, abinda zai yi, zai kira DIG operations, sai a kira AIG wanda yake in charge of that zone da commissioner 'yan sanda, sai a ce ku je ku yi kaza. Ƙwarai da gaske.
Ku rufe ofishinsu.
Ku rufe komai. Babban inspector general na kasa yana da wannan dama.
To don hakan a shi shugaban kasa bai zai tashi a wannan president da kuma commander in chief ɗin nan bai extending to power nasa na any creation na wani gabana ba, saboda kaka manta shugabancin ya zo, shugaban kasa yana nasa, gabana yana nasa. Me yasa muke da ministoci, members na Federal Executive Council a state, State Executive Council? Me yasa muna da Council of State da kuma Security Council a gwamnatin tarayya? A jihohi ma gwamnoni suna da Security Council, wanda commissioner 'yan sanda, commandant na civil defense, director na DSS, controller na immigration, custom, road safety, a ta na 'yan banga Irfa ya sa a na Kaduna. To aka na sauran jihohi. To a federal shi ma ana da hakan nan. So don hakan Amotekun gwamnoni ne sun kai, amma in shugaban kasa na son wani abu, zai iya ma babban inspector na magana ko kuma babban mai shari'a na kasa, attorney general da ke AO na Villa zai shaida ne shi ya ɗauke ni ya ba ma Muhammad da Abba Abacha akan su je su saurare ni. To na yi copies na ba Muhammad da Abacha. To amma ka san abu sai wanda ke da shi. Har yau ban ji wani labari ba, amma Allah ya bashi nasara ga abin da Muhammad Abacha ke nema. Don haka abin da nake magana, kahin ni Salihu Dan Tata Mamo a ce 1997, 1997, an na yi littafi mai title Critics of Nigeria Abacha Administration with seven chapters, wanda na dedicating important roles da Abacha na Vision 2010, na yadda ya taimaka an kaje bayan Major John Kuruma soja ya yi juyin mulki a Saliyo, ya tura ECOMOG, an kaje an ka cire John Kuruma, an ka saka Tejan Kabbah wanda an ka zaba a demokradiyya, ya kamo kuma dan ta'adan nan marigayi Foday Sankoh, an ka kawo shi nan Sheraton an ka tsare shi. A tambayi Hamza Al-Mustapha da su Mai Kano duk an sani, da kuma Sule Abba wanda ya zama former IG, wanda lokacin yana CSO na yana ADC kai na matan shugaban kasa Maryam Abacha, wanda ya zama IG, shine kuma chairman na Police Trust Fund yanzu, Sule Abba, duk sun san wannan tarihin. Don hakan abin da muke faɗi shine
Su wannan Ken Saro Wiwa ba ka ambace shi?
A ai wannan controversial ne, ba na son shiga wannan issue din saboda don haka abin da nake faɗi shine in an ka kafa ministan jeji, to za a iya sake recruitment irin su Ibrahim Mujtaba wanda suke da ilimi na fannin tsaro, za a iya ba su kwangila, sai mu kawo yara wanda sun ka jajirce kamar da wanda sun ka volunteer ne na Civilian Joint Task Force, a zo a kawo su a yi National Guard. Saboda ka duba yanzu daga dazuzzukan Kainji inda muke da dam zuwa Wawa inda ake renon namomin jeji da Kainji Lake National Park, yan ISWAP suna nan ciki. Baka isa ka bar Kainji zaka te Kaiama 62 kilometers da daddare ba, za su arbe direba su kwaci komai. Don haka ISWAP fiye da Borno, fiye da Katsina, fiye da Zamfara sun shiga dazuzzukan Kainji jihar Niger, dazuzzukan Kaiama jihar Kwara, a ta Gwasoro jihar Kwara, Gwane jihar Kwara, Dikidiru wanda ke iyaka da Najeriya da Benin Republic da sun nike da sauransu, a ɓangaren Ilesha Barba su Okuta. Kwanan nan sarkin Ilesha sanda ya zo da ɗan majalisar wakilai nasu na Kwara North, Honorable Biyo, ya kai mishi ziyara, ya ce don Allah zo a taimaka saboda 'yan mashina suna zuwa daga dajujjukan Kano da Gwanara su shigo Ilesha su yi abin da sun ka gana su tafi. Mun nemi taimako, na je wurin commanding officer Sobi Ilori, ba a bamu agaji ba, ba kawo sojoji ba. Mun je wurin kwamishinan 'yan sanda, ba ya komi ba. Mun je wurin wanda ya kamata, ba bayar ba. Sanda Senator Sadiq Umar, senator mai wakiltan Kwara ta a arewaci, wato daga Patigi, daga su Songa zuwa Kama Baruten, ya je ba da tallafin 500,000. Ana iya neman Senator Sadiq a tambaye shi. Don haka wannan ɓangarorin suna iyaka da Benin Republic, akwai barakan tsaro yanzu. To idan ya ba da shawarar a yi ministan daji, gaskiya ni ma na goyi bayansa. Saboda me? Idan za a iya Ministry of Humanitarian Affairs na tallafi, me yasa ba za a yi na tsaro ba, jeji? Saboda me? Sai an samu tsaron nan ake samun ilimantarwa, ma'aikatun lafiya, tabbatar da wutar lantarki, samo ayyuka, tallafi, kariya da sauran abubuwan. Don haka wannan shawaran, Allah ya ma mai kiran nan albarka. Gwamnati a zo a kafa minista na jeji.
To na ga wani kira nan. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, barka da shigowa.
Ah, barka. Daga wa alaikum salam.
Eh, da wa muke tare?
Kuna a Katalisau daga Tara.
Wane? Mun ji suna?
Ban ji sunan ba.
Daga Taraba ko? Ba mu ji sunan da kyau ba.
Daga Taraba.
To bismillah, bismillah.
Ina son yi batun magana kan maganar tsaro ne.
To muna jinka.
Ina son yi magana kan
Bismillah, ci gaba, muna jinka a kan tsaro, bismillah.
To, na ce batun magana tsaro, muna da Muna da gwamnati, gwamnati nan ya kamata a ce ta ɗauki, ta sayi irin jirage wayanda suke amfani da sola, sai a zuba su a gefen sojoji a ofis nasu, wayanda in an tura sama suna nan da sola nasu ne a sama, su sojoji suna kallon komi a inda duk abin da yake tafiya. Yadda idan in Boko Haram ko wa'yansu sun fito 'yan ta'adda, su suna kallon su a wannan jiragen, a buɗe musu ofis na musamman, a neman wayansu ma'aikata a wayannan wajen. Maimakon irin wannan kuɗi da gwamnati take kashewa a tsaro, kuɗi ya gagara ya kare, ya gagara ci ya kare. Idan aka zuba sojoji wayannan jirage masu amfani da sola suna sama, ba maganan mai ba komai. A nemi wayansu a haɗa su wanda za su dinga kuntu a gefen sojoji, duk inda idan wayansu 'yan bindiga daɗi sun fito za a dinga ganin komi a wayannan wajen. Za a samu sauƙi a kan batun maganar tsaro da ake ta magana a kai.
Haka ne. Na'am.
Eh to, ne ya magana da nake son bayar ke.
To muna godiya da wannan gudumawa taka, da fatan kuma hukumomin sun ji ka kuma za su yi abin da ya dace. Ga wani kiran kuma. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am. To ina jin wayar taka tana da tangarɗa, eh, tana da tangarɗa.
Akwai matsalar network.
Bari mu ɗauki wata lamba ko kila ka sake dawowa idan ka samu wato sarari, kila sai mu sake guda, amma yanzu wayar tana cicijewa ƙwarai da gaske. To ga wani a kan layi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am. Bismillah. Eh, wa alaikum salam, bismillah, muna jin ka.
Eh, an lafiya.
Lafiya lau, an tashi to alhamdulillah.
Gaskiya ina
Me sunanka kuma daga ina kake kira?
Eh, suna Abdul ne daga Jos.
Daga Jos, to bismillah.
Eh, a gaskiya ina goyon bayan Oga Comrade magana da yake batun maganan gaskiya mara ƙarancin jami'an tsaro sosai a Najeriya.
Na'am.
Saboda inda a ce wani ne aka kama a yau ko kuma su daga can kasan waje an kama wani ɗaya daga cikin su kamar babban mutum irin wannan. Da yanzu haka already sun baza matakan tsaro na bincike sosai a kai. Kuma gaskiya na ƙara jin ya yi wani magana yanzu, na daɗin magana sosai saboda ya yi magana a samu shugaban forestry na masu maganar forestry ɗin nan.
Eh, na daji.
Na daji ba? Gaskiya shi ma ina goyon bayan haka sosai a fara oga, kuma gaskiya ina goyon bayan magana shi kuma na ji daɗi sosai.
To madalla, madalla, yana jin ka.
Tsakanin da Allah in aka yi hakan mu karan kanmu irin mu gaskiya za mu yi murna sosai a Najeriya.
Kai ma mafarauci ne koko dai?
A'a, ni ba mafarauci ba ne, ni staff ne na education.
Oh, to ma'aikaci ne.
Eh, abokan mu ne suke forestry sosai gaskiya.
To madalla. To muna
Kuma tsakanin Allah su ma suna ba da korafin gaskiya irin wannan forestry din saboda akwai matsala sosai a irin wannan guraren gaskiya.
Na'am. To muna
Kuma batun maganar oga da aka kama kuma na ga oga kuma ba kamar shi da police ɗin ma. Yadda ke faɗa da haka nan gaskiya ni ma ina goyon bayan haka.
Eh, to ai masanin tsaro ne sosai. To madalla.
Ka ce masa Allah ya ɗan sha ruwan sanyi Allah.
Na gode.
To zai sha insha Allah, eh, zai sha yanzu in muka fita za a bashi ruwan, eh, za a bashi ruwan sanyi.
Yawa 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 ba shawari ɗan sha ruwan sanyi ya kula ya kuri ba damuwa.
Eh.
Yawa.
To madalla, to muna godiya. Ga wani kiran kuma akan layi, Mala Usman ne ya ce a baka haƙuri ka sha.
To na hakura.
To assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Ana magana da Alhaji Abubakar da Hausa.
Alhaji Abubakar ɗan Hausa daga ina?
Daga Kontagora, Niger State.
To madalla, barka da shigowa.
Abubakar.
Yawwa, sannu.
Eh, maganar tsaro kace babban saƙon ya ɗauki zafi. To, maganar gaskiya an dai da ɗan arewacin Najeriya ne a duk wanda zai magana sai zai sassauta kan maganar tsaro a cikin zafi.
Haka ne.
To sannan kamar yadda ake ta kukan gudanar da wasu bayanai cewa a taimaka mutane da jami'an tsaro da bayanai na sirri. To a yankin da muke bayani na sirri ma ya ƙare saboda babu yadda za a yi ka tashi kai
Haka ne.
Daga kamfanin gobe kace kana so zuwa ga yan banki da Amurka ba ku kan ke ga maka. Saboda na ji daɗi ne wanda ya san jihar Neja da yana ta bayyana su daban-daban daban wuraren da matsaloli da sun kula ne na ba ma san zai da ba.
Haka ne, gaskiya ne.
Saboda Amurka ba da wallahi ina tabbata maka muna cikin wani hali. Duk wani da kai kilomita guda da za ta noma.
Inna lillahi.
To ka ga faɗan ba wanda ka ake samun yan bayan sirri har ya ƙare daga kaga mutum.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan a ce mu a ce wani magana yan jagoran ta damu da mu. Ai mu cire magana wutar lantarki ko wata hanya zuwa na ina da muke kuma.
Gaskiya ne.
Kan ne ne za a yi mu zauna lafiya shi ne damuwa mu.
Gaskiya ne.
To da yake da da ku za ka kai haƙuri da su malamin da muka dan zanta da shi. Da su da muka yi magana da shi da su.
Eh.
To kun yi bayanai amma ya ba ni sha'awa da ya magana da kai shi ya goge da kai shi yake zuwa da gaskiya ba.
Waye kenan?
Sai ce wanda aka kawo shi magana ɗaukar mataimaki a Katsina. Aka ce ɗan mutumin ne ya ce bai janyewa ba. Ya ce ai shi ba za a ba shi ba saboda shi bai da gaskiya kenan.
Oho, a to wancan shiri ne na Afirka gari ya waye daban da wannan, da wannan shiri. To madalla, to muna godiya, muna godiya ƙwarai. To kaji shi ma gudumawarsa wanda. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am. Da wa muke tare?
Wa alaikum salam.
Yawa, wa ke kan layi?
Kuna magana da malam masu ne daga fuskar mata.
Malam wa?
Malam masu daga fuskar mata.
To wace jiha kenan?
Daga Plateau.
To daga jihar Plateau.
Eh.
To malam to bismillah. Bismillah, muna jinka. To ina jin kamar wayar tasa ta katse. Assalamu alaikum.
Umar Gombe, abubuwan da Allah a faɗa ne na dawo ne.
To bismillah.
Akwai tambaya ne da nake kamar na yi ma shi da ɗan tata, kamar na ji ban je ya ba na amsa ba, duk da na ga muna kallon ku kamar kun sako wani dan wake ne haka ko kun dan samu matsala ne haka, ba mu ga ni ban ga amsan da ya bayar ba. Akwai tambaya da na yi mai muhimmanci.
To.
Da na ce me yasa ɗan Najeriya idan ya abu a wani ƙasashe mu ɗan Najeriya sai ga muna murna, me yasa ne yake damu da kuma ga da irin jaridu na Najeriya sai ga sun yayata abun, me yake faruwa ne, mai irin me yake faruwa ɗan Najeriya irin wa'annan abubuwa?
Na.
Yadda irin abun ya faru irin abu ko me za a yi, me yasa kuma ko me babban mutum zai a Amerika in ya zo Najeriya ko a Ingila, Najeriya ba su kai wani kama shi ta hukunta shi ba, irin yadda mu namu da sun yi abu za a yi a kama su a hukunta su a can, me yasa haka ne?
Na'am, to tambayar ta fito yanzu. To watakila kafin mu daga wata lambar.
Ai ya ma amsa tambayan, ina ga shi ne bai ji shi bai da ya bayyana ce rashin kishin
Yawwa, to,
Da kuma rashin kyautata ma al'umma ga ɓangaren shugabannin.
Watakila To ka dan sake maimaita mana.
To kamar yadda na faɗa na farko dai, rashin kishin kasa ka kawo ga in abu ya faru ga 'yan uwanmu musamman manya, mu dinga farin ciki, mu dinga celebrations. Na biyu kuma su ma ga ɓangarorin shugabannin, rashin kyautata ma talakawa da al'umma. Saboda in ka duba America da Birtaniya da Jamus da sauran demokradiyyar da muke da su a duniya, idan abu ya samu shugabannin kasan su, akwai abin da ake kira rally round, wanda ma za a ga ba America zai hito zai ce "God bless America", Allah ya ma America albarka. Amma a Najeriya kaɗai ne zaka je Allah tsine ma ƙasar na, Allah ya maka kaza, wanda bai kamata ba. Bayan hakan ya kamata a zo shugabannin su ma su gyara. Idan an kan naɗa ka matsayi ko kuma an zaɓe ka, ka yi yadda za a yi a samu cin gaban ilimi, makarantu, ma'aikatun lahiya, ayyuka ga al'umma, wutan lantarki da sauran abubuwan. Ba wai ka sayi motocin miliyan 100, ka zo ka sayi gidaje a Lekki, a Sokoro, Ingila da komai da American da sauran abubuwan ba. Ya kamata mu zo mu kyautata, duk da cewa demokradiyyar mu yana nan yana tafiya da shauran abubuwan.
Na'am. To ga wani kira nan, duk da dai akwai batun bangaranci ma da za mu dawo kan wannan, amma bari mu ji.
Inda muna da mintuna 3 kuma.
Minti 3? To kiran ƙarshe kenan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To a gurguje muna da mintoci 3 aka ce.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana magana da Ali Habu ne daga Ƙwaya.
To madalla Malam Habu.
Gaskiya wannan shawarwarin nan na ji daɗin sa sosai, kuma Yadda kuka yi na Allah taimaka.
To, amin, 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 amin.
Na biyu kuma buɗe ba da ministan tsaro daji din. Tsakani da Allah yana da kyau sosai sosai. To muna addu'a Allah taimake su, Allah kuma ya ɗaga wannan darajar gidan
To, amin. Amin, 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 amin. To, kamar cikin minti 1, saƙonka na ƙarshe.
Sako na 'yan Najeriya, kun san yana gizo-gizon da ake kira social media akwai batattu. Tsaronmu, mutuncinmu a matsayin 'yan Najeriya yana da mahimmanci. Don haka idan mun ka je abu mu dinga tantancewa. A bayan hakan, jami'an tsaro da 'yan sanda, sojan kasa da ruwa da na komai, ku haɗa kai. Gwamnatin tarayya a sai musu na'urorin zamani. Bayan hakan a zo mu gina kasan nan. In ta ɓare za mu tuna da abin da ke faruwa da Somalia, Syria, Afghanistan, har da South Sudan. Idan ta ɓare, tuwon shinkafan da Fa'iza take ce ba ta samun shi, amalan da nake ci ba mu samun shi, a bacen da kake ce ba ka samun shi. Zamantakar lahiya ita a gari duk kasan da kuke gani muke alfahari da su. An riga an haɗa yanda America muke kiransu super power. Idan America ta ɓare, Najeriya ita ce next super power. Shi na kasawa 'yan bakin ciki ke mana kafar makarkashiya. Najeriya za mu zo wata rana, Zamfarawa za ku zauna cikin lahiya, Katsinawa za ku zauna cikin lahiya, a ta ɓangarorin Kwara da Niger suma da Borno da Yobe. Mun gode.
Muna fata haka, muna godiya sosai da wannan shiri. To masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu tun daga farkon shirin, kun ga wato yanda shirin sharhin jaridu na yau ya kasance. A daidai nan ke cewa ku tare mu mako mai zuwa idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 9 don jin mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Fatan mun ilmantu, mun fatakartu, ta wani fannin kuma mun nishaɗantu. Fatan za mu yi sallan Juma'a lafiya da hutun ƙarshen mako lafiya. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau, wato Comrade Salihu Dantata, wanda muka tattauna da shi, da kuma ku da kuka bugo kuka ba da tako gudumawa a bangarori daban-daban, muke cewa a wani lafiya, da fatan za a yi sallar Juma'a lafiya. Masala.